To fa, wata sabuwa yanzu-yanzun shahararren jarumi a masana'antar TikTok, Aminu J Town, ya fito ya ragargaji shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma mutanen arewacin Najeriya, inda ya ce da mutanen Zamfara da kuma mutanen Katsina da kuma mutanen Neja da kuma mutanen Kaduna da na yankin Birnin Kebbi, inda ya ce lallai sun ba shi kunya. Ba kuma wani abu ne ba ya sa Aminu J Town ya saki wannan faifan bidiyo, ganin yadda ake kashe jama'a a arewacin Najeriya, amma kuma sai ga shi an yi wani taro na 'yan siyasa a garin Abuja, inda ya ga duk waɗannan jihohin wanda ake ta yawan kashe-kashen nan sun taru a wannan guri. Dalilin da ya sa kenan ran Aminu J Town ya ɓaci, inda ya ce gaskiya mutanen arewacin Najeriya bai san abin da ya dace da su ba, inda ya ce gaskiya da sun san abin da ya dace da su kwata-kwata da ba su je wajen wannan taro ba. Kullum ana kama ku, a kashe ku, a kashe iyayenku, a kashe 'ya'yanku, a ƙona gonakanku, sannan a ƙona gidajenku, sannan kuma a yi garkuwa da wasu daga cikinku, a ɗauki kuɗin fansa a bayar, amma kuma har Tinubu ya ce zai taro har ku halarci wannan guri, inda ya ce gaskiya wannan ba ƙaramin abin kunya ne ba. Inda Aminu J Town ya ƙara cewa to yanzu da muna ta tunanin cewar 'yan arewa kar ku sake ku zaɓi Tinubu shekara ta 2007, to amma kuma muna ganin duk irin wannan wa'azin da muke muku ya zama aikin banza kenan, tunda yanzu dai a zahiri kuna nufin cewar lallai sai kun ƙara zaɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2007. Inda ya ce kuwa lallai idan kuka kuskura kuka zaɓe shi, to duk abin da ya same ku lallai a hawan shi na biyu ku ne kuka ja kanku, tunda kuka ga a wannan mulkin na farko Tinubu bai damu da kowa ba, bai yi abin da ya kamata ba. To don haka a hawan shi na ƙarshe sai ya fi wulaƙanta jama'a, tunda a wannan lokacin ya san bai da wata ƙuri'a da zai ƙara nema a wajen ku har abada, domin dai dama gwamna ne ya riga ya yi gwamnan Legas sai da kuma shekara 8, sannan kuma ya zo ya karɓi shugaban ƙasa. Kaga shi ma in yi shekara 8 yanzu, ko yana so ko bai so, lallai a ƙa'ida ta dokar Najeriya dukkaninta ya riga cika ta. Yanzu bai da iko ya fito ko da mukamin sanata ne, sai dai kawai ya haƙuri ya zira ido, ya kasa shawara ne in ya ga dama ya ba da, in an ga dama ɗauka, in ko ba ga dama ba ba za a ɗauka ba. Abin da ya fi kamata da shi kenan. Abin da zai baka haushi shi dama irin wannan rashin zuciya da yan arewacin Najeriya suke yi mana ba wai sabon abu ne ba, a'a, dama an riga an saba kuma an daɗe ana yin sa shekara da shekaru. Wannan yan siyasa lalle irin su Aminu J Town suna fitowa suna ba da shawara cewar lalle a daina kula su kuma a daina zaɓen su, a dinga barin su kawai, duk wanda suka ga dama suka ɗora yayi kyau, tunda kowa san cewar yanzu mafi yawanci ƙasar nan za ka ga wanda talakawa za su fito su zaɓe shi daban, amma su kuma wanda masu mulkin suke ɗora daban, kuma kowa san lalle haka yake faruwa. To amma kuma talakawan mu kwata-kwata ba sa ba da haɗin kai. Yanzu lokacin zaɓen na haga za ka ga talakawa sun bar aikin su, masu aikin gwamnati shi ma sun bar aikin su, haka za ka ga an zo an tare wajen wannan zaɓe. Sannan kuma idan shugabannin nan suka samu suka hau kan mulki, a za ka ga daidai da shawara a matsayinka da ɗan ƙasa in ka fito ka ba da, sai ga sai an fito an ci mutuncinka, wanda kuma a dokar ƙasa lalle ka fito ka ba da shawara ba laifi ba ne ba, domin a matsayinka da ɗan ƙasa kai ma an baka dama ka fito ka faɗi albarkacin bakinka. To awa wannan mulki da muke ciki irin mulki ne na sojoji wanda baka saka fito ka faɗi albarkacin bakinka ba, wanda da dama kuma idan kai kuskure ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, sai dai haka lalle za a iya kama ka a maka wulaƙanci. To shi yasa da dama kake gani wasu suna kallon abin da Tinubu yake yi ba abu ne na daidai ba, to amma kuma ba za su iya fitowa su gaya mai gaskiya ba, saboda mutum yana gudun kar a mishi wulaƙanci. Wanda amma idan lokacin zaɓe da za a ga mutum ko mahaukaci ne, in dai an san zai iya zaɓe, lalle za a ba shi dama a ce ya zaɓe. Idan ba ku manta ba, da kwanakin baya ma an ce lalle za a kafa doka har gidan yari in an kai mutum lalle za a kai da akwatin zaɓe har gidan yari, mutum yana da yancin ya yi zaɓe. To amma kuma daga baya ba mu san me suka gani ba, inda kuma suka fasa ƙudurin wannan zaɓe da suka fasa yin haka, wanda kuma da an ce ma duk wanda bai zaɓe ba lalle sai a ɗauki mataki da doka akan shi. Shi ma me suka gani suka janye wannan doka, inda suka ce idan an yi haka to lalle baka da yanci a matsayinka da ɗan ƙasa. Lalle ne sa a wancan lokaci kenan suka janye wannan doka, amma dai da sun so su haka, wai duk wanda bai zaɓe ba lalle za a ci tara da ta kai na 10,000. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha ta, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Mutanen jihar Zamfara, kun ji kunya. A ganin da na muku a wajen convention jiya, kun bani kunya. Mutanen jihar Borno, na ji kunyan ganin ku da irin abin da na ga kuna yi a wajen taro jiya. Mutanen jihar Kebbi, wallahi kun ji kunya. Haka mutanen Sokoto, haka mutanen jihar Plateau, wallahi tallahi kun ji kunya. Haka mutanen Bauchi, wallahi kun ji kunya. Zan fara magana akan mutanen Zamfara. Babu inda rigimar kidnapping yayi ƙarfi irin jihar Zamfara. Kamata yayi jiya mutanen Zamfara Ku yi amfani da wata dama a wajen wannan taron. Wata dama za ku yi amfani da ita? Ku zo ku nuna wa duniya halin da kuke ciki. A jiya kun sani duk wani babban gidan jarida da yake duniya ya kasance a wannan wajen. Haka duk wani babban gidan jarida da yake Afirka ya kasance a wannan wajen. Haka duk wani babban gidan jarida da ke Najeriya da manya-manyan ƙungiyoyi sun kasance a wajen wannan taron. Me ya kamata ku yi? Shine ku zo iya rigunan ku za nuna wa duniya da tutar da za ku ɗaga cewa kuna cikin damuwa, kuna buƙatar shugaban ƙasa ya san halin da yankinku yake ciki, idan ma gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisun da kuka zaɓa ba sa gaya masa. Mutanen Maiduguri, kwanan nan bam ya tashi a jihar ku. Boko Haram na ƙoƙarin ta zama sabo. Kamata ya yi jiya a wajen wannan taron, a iya rigunan da za ku sa, ku saka riguna ku yayyaga, ku shashafa musu wani abin da yake nuna kaman jini ne, na cewa ku yankin ku yana cikin damuwa. Eh, kun ji kun zo taro, amma ku yi amfani da taron ku isar da wani sako na cewa kuna buƙatar a kawo al'ummar ku, talakawan ku ɗauki. Amma ba haka kuka yi ba. Misali, wayannan 'yan jihar Borno ne, ba wanda ya kai ku tiƙar rawa a wajen. Babu wanda ya kai ku tiƙar rawa da nuna cewa al'ummar ku na cikin farin ciki, ba abin da yake damun ku. Ku ƙasa ta zauna lafiya, jihar ku lafiya, ba a kashe ku, kuna goyon bayan wannan gwamnati ta ci gaba da mulki ana zalunta ku. Mutanen Zamfara, ya kamata jiya ku nuna wa duniya halin da kuke ciki a rigunanku da yanayinku da maganarku da kwalayen da za ku ɗaga, ku mai da abun protest, ku gaya wa duniya ku fa kun ji kuna tare da gwamnatin nan, amma fa ga halin da kuke ciki. Idan gwamnan ku bai isar da saƙon ga shugaban ƙasa, bai isarwa ga manyan gidajen jaridun da duniya za su gani, a jiya ya kamata ku yi amfani da dama ku gaya wa duniya cewa ku fa kashe muku yan uwa ake da 'ya'yanku. Kamata ya ku yi amfani da daman ku faɗi cewa ku fa akwai wanda ma ba sa iya kwana a ƙauyukansu, an tashi ƙauyukan, kidnappers su suke da iko a wannan garuruwan. Amma kun zo kun yi taro, kun nuna wa duniya ƙasa ta zauna lafiya. Sai ni da nake zaune a Abujan, inda nake babu abin da zai kawo min hari, ba abin da zai same ni. In na fito na yi magana akan yankunan da ake kashe ku, kuma still ku ɗin da kuke cikin wannan masifa ku kuke zuwa ku mana comment ku ce wai hasada muke yi. Okay, ina hasada da ban bari an kashe ku ba nake ta faɗa cewa kuna cikin damuwa? A'a, bakin ciki nake. A'a, ni mai ba kishin talaka nake ba, ƙarya nake, kwangila ni ma na ɗauko. Ko Allah ya sa mu dace.